Taƙaitattun labaran na Global Hausa tare da ni Fatima Muktar na Ɗanbatta. Hukumar Hisba ta Jihar Kano ta koka kan nuna halin rashin kula da iyaye ke yi ga yaransu a jihar bayan da ta ceto yara 230 da ke zaune a kan titunan Kano. A cewar Babban Kwamandan Hisban Sheikh Aminu Daurawa, ya bayyana cewa an gano yaran ne a wani samame da aka kai a wuraren haɗuwar jama'a kamar kasuwanni da wuraren ajiye motoci. Aikin ceton yaran ya bayyana a fili irin rayuwar ƙunci da yaran ke ciki, inda aka samu gawarwakin yara huɗu a wajen saboda yanayin sanyi, wasu kuma na fama da matsananciyar rashin lafiya. Daurawa ya jaddada buƙatar a gaggauta samar da mafita mai ɗorewa kan magance wannan matsalar da kuma nusantar da iyaye illar barin 'ya'yansu barkatai ba tare da lura da su ba, inda ya nuna hakan kan janyo a iya amfani da yaran wajen aikata laifuffuka da ba su kamata ba. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Benue ta sanar da mutuwar wasu iyalai tara sakamakon wata babbar mota da ta afka har cikin gidansu bayan ta kwance daga hannun direbanta a ƙauyen Okete da ke ƙaramar hukumar Otukpo. Mai magana da yawun rundunar CSP Sewuese Anene ne ya tabbatar da hakan ga kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN a jiya Alhamis. Ya bayyana cewa mummunan lamarin ya faru ne a jiya Alhamis da sanyin safiya. Rundunar 'yan sandan ta bayyana tsauraran bincike a kan hatsarin da kuma yin ƙarin haske a nan gaba kaɗan. Ministan Abuja, Nyesom Wike, ya ƙwace filayen wasu jigajigan 'yan siyasa da suka haɗa da gwamnoni da sanatoci a babban birnin ƙasar. Daga cikin mutane 568 waɗanda lamarin ya shafa har da gwamnan Imo, Hope Uzodinma, da takwaransa na Bayelsa Dino Douye da kuma sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa waɗanda suka mallaki filaye a unguwar Maitama da Cadastral Zone A10 da ke Abuja. Sai dai a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ministan Lere Olayinka ya fitar, ya bayyana cewa ƙwace filayen na zuwa ne bayan cikar wa'adin makonni 2 na biyan shaidar haƙƙin mallakar filayen. Sauran mashahuran da ke cikin jerin mutane 568 da aka ƙwace wa filayen sun haɗa da tsohon gwamnan Enugu, Chimaroke Nnamani, da shugaban marasa rinjaye na Majalisar Dattawa Abba Moro, da shugaban hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙetare Abike Dabiri Erewa, da wasu 'yan majalisar tarayya. Idan za a iya tunawa, tun a watan Oktoban bara ne Wike ya baiwa aƙalla mutum 3,273 wa'adin makonni 2 su biya kuɗin shaidar haƙƙin mallakar filaye, inda daga cikin 2,511 suka amsa wannan umarni. Sai dai bayan cikar wa'adin, ministan ya ƙara sabunta wa'adinsa ga ragowar masu filaye 762 da ba su biya kuɗi ba. Amma har zuwa ranar 15 ga watan Janairu, amma masu filaye 184 ne suka cika umarnin, yayin da ragowar 568 suka yi biris da umarnin. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Yanzu kuwa a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa Radio, Fatima Mukhtar na Ɗanbatta da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.